Tashi akan aya ta 49. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shi na Sayyidi Ashiri dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashiru dan Maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى
إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. إذ يقول المنافقون، har yanzu dai ana kan maganar yaƙin Badar, kamar yadda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya karanta mana a karatun jiya cewa lokacin da shedan ya zo ya shiga wani katon mutum cikin mutanen Makka da kafiran Makka sun san shi, ya zo da runduna ya ce musu la galiba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Falamma tara'at fi'atani nakasa ala aqibai fa qala inni bari'un minkum inni a'lamu ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Idza kullu munafiquna, to da shaidan din ya gudu sai su kuma munafukai a nan waɗansu malaman tafsirin sun ce wayannan munafukai tun da yaƙin Badar a cikin mutum 360 ɗin nan ba wanda ba munafikin ma da ya fito da za a ce ko akwai munafiki in ba Allah da ya fi kowa sanin munafiki. Sannan na biyu, akwai waɗanda sun musulunta ɗin a zuci amma an fito da su Badar, waɗansu imanin su na da rauni, shi yasa ba su hijira ba. To shine wasu malaman tafsir suke cewa a cikin su ne waɗanda suke gani da suka ga yawan kafiran Makkan da ƙarancin muminan suke cewa garra haula idinu, lalle waɗannan muminai addinin su ya yaudare su, ya kuna 313 ku ce za ku kara da sojoji 1000, kuma sannan 1000 nan kowanne yana da makami isasshe, ai wannan kaman kun yaudari kanku ne, lalle wannan addinin su ya yaudare su. A wa mai tawakkal ala Allah, a duk wanda ya dogara da Allah, wato ba za a masa gorin yawa ba, ba za a masa gorin makami ba, saboda ya dogara da Allah wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. Kamar yadda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da niyan yaƙin ma aka fito ba, amma da ya zama yaƙin kuma gashi yadda Allah ya zo ya karfafi wayannan jama'a yar kaɗan, daidai sojojin Ɗalutu, daidai adadin sahabbai kenan. Wato Sarkin Bani Isra'ila da ya yaƙi da Annabi Dawudu alaihi salam, wanda Suratul Baqara take gaya mana, walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Adadin sahabbai, adadin waɗancan sojoji na Bani Isra'ila wanda fa hazamu bi idnillah, wanda suka tarwatsa rundunan kafiran Amalikawa. Fa inna Allah azizun hakim.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada Allah ya nuna maka saboda abu ne mai munin gani, da za ka ga yadda mala'iku ke ɗaukar ran kafirai in sun zo kashe su, da za ka gani kai la ra'aita amran fadi'an, da ka ga al'amari mai ban tsoro, mai muni matuƙa. Shi yasa wannan lauɗin ba a ba da amsan ta ma, saboda wai amsan ya girma. In ya ce walau tara idh zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, ba zai ce la ra'aita kaza ba, kawai sai a yi shi, munin abun ya wuce a faɗa. Walau ra'aita la ra'aita amran fadi'an, da ka ga lamari mai muni, wato mai ban tsoro. Ya Rasulullah, da aka ga idh yatawaffa allazina kafaru al mala'ikatu, lokacin da al mala'ikatu yatawaffawna allazina kafaru, suke ɗaukar ran kafirai, walau ko a nan a Badar ne a filin yaƙi, saboda a yaƙin Badar ɗin akwai lokacin da aka zubar da gawawwaki, akwai wani cikin sahabbai ya ce ya ga bayan Abu Jahil ya yi roɗi-roɗi, ya bugu sosai, ya daku, ya yi jina-jina, an masa jina-jina a bayansa. Sai manzo Allah ya biya wannan ayar, yake ce ai dukan da mala'iku suka masa ne wajen ɗaukar rai, tare da takobi aka kashe shi, amma suna dukan fiska, suna dukan baya, suka masa rauni. Wannan kuma ba filin Badar kaɗai ba, duk inda kafiri zai mutu, kamar yadda aya cikin Lan'ami ta faɗa, idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Mala'iku za su miƙo musu hannu, ce ba mu ranku, ku ba mu, ka ba mu ranka ko kuma mu kwata da ƙarfi. Al-yawma tujzauna azabal hun, yau ka kaɗe, za ka gamu da azaba ta walaƙanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda abin da kuka kasance kuna faɗi akan Allah wanda ba daidai ba. In an biya muku ayoyin Allah ku ƙaryata, idan ƙarya aka yi wa Allah kuma ku karɓa. Da waku da Allah ya Allah ya turo annabi, kun ce ƙarya ne, kuma kun masa ƙage kenan. Kun yi Allah ƙage, ya ce ya turo annabi, kun ce ƙarya ne, bai tura ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kun kasance kuna girman kai bayan Allah. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yanzu gashi ajali ya zo muku, kun zo kowannen ku ya zo mutuwa shi kadai, kamar yadda ranar aihuwanka aka haife kai kadai, yanzu ma za ka mutu kai kadai. Fataraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka ba ku na dukiya, na mulki, na sarauta, na jin daɗi, na ƙarfafa masu gadi, na wane ne, duk kun bar su wara'a zuhurikum, can baya. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ina masu cewa duk abin da zai taɓa ku sai ya gama da su da iso su, ina suke yau? Gashi mala'iku su ɗauki ranku, su zo su ƙwace ku mana. Laqad taqatta'a bainakum, yau dukkan wata alaƙa tsakanin ku ta yanke. Wa dalla ankum ma kuntum taftarun, abin da kuke da'awa na zai ba ku kariya yau ya bace, ba ta inda ku gani shi, barantana ya ba ku kariya. To wannan ita wannan na cikin Suratul Anfali, yadda mala'iku suka kashe arnan Badar take faɗi, amma ta game in ka haɗa ta da Suratul An'ami cewa dukkan ma kafiri in zo mutuwa haka ake masa, iyaka na kusa da shi ba su gane ba, sai dai Su ga yana ta ihu ko yana doke-doke ko suna ta zafin ciwo, zafin ciwo, ina zafin dukan mala'iku ne. Allah ya sauke. Fa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba mai ƙuna. Wato tun daga wajen mutuwan ma za a nuna musu wutar su ganta balbal tana ci, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga wajen Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu huɗuba ran nan, ya ce sahabbai ba su taɓa gamuwa da rana mai ban tsoro kamar ranar ba. Yace musu fa wallahi ma min shay'in lam akun arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha hatta al-jannata wan nar, wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabri ka hay'ati aw kamithli fitnati ad-dajjal, yuta ahadukum fa yuqalu madha taqulu fi hadha ar-rajul, fa amma al-mu'min aw al-muqin fa yaqulu hadha Muhammad rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna bihi wattaba'nahu, fa amma al-kafir aw al-munafiq fa yaqulu la adri, sami'tu an-nas yaquluna shay'an fa qultu. Zuwa ƙarshen hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba abin da Allah bai nuna mun kan in tsaya a nan ba, face Allah ya nuna mun har da aljanna da wuta. Abubuwa ya cewa Allah zai jarabe ku in kun zo mutuwa, zai jarabe ku a cikin kabari jaraba mai ban tsoro kamar jarabar dujjal na ƙarshen zamani. Yana cewa za a zo da ɗayan ku a nuna masa ni in ya zo mutuwa, ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce me za ka ce dangane da wannan mutumi? Ba za a ce wannan annabi ba, kada baka sata masa wannan mutum. Ya ce amma mu'min aw muqin, mu'mini ko mai yaqini, shi kan ko bai taɓa ganin manzo Allah ba sallallahu alaihi ya gan shi sai ya ce wannan shi ne Muhammadu manzo Allah, ya zo mana da bayani billa billa da shari'a, muka yi imani shi, muka bi shi. Kafiri ko munafiki ce ni kan ban sani ba, ko ya taɓa ganin annabi a duniya ba zai gane shi ba. Sai ce ban sani ba, mu dai na ji ana faɗin magana ne ma na faɗa. To wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu'minin sai a ce masa nam salihan, shi gaba da baccinka cikin daman kai mutumin kirki ne, kafin kai baccin juya ta hagu, juya ta hagu, zai ga wutan jahannama tana ci balbal. Sai a ce da nan za a saka gidanka kenan, amma an fasa, yanzu kalli dama gidan aljanna, yanzu nan ne gidanka, ka kwanta kai bacci ka jira. Fa yuwassa fi qabrihi qadru 70 zira, sai a yalwata masa kabarin gurgudan zira'i 70. Munafiki ko kafiri ko ce ban sani ba, to yi ce ban sani nan ba, a nan da ce shi kuma aljanna za a fara nuna masa, ce da nan ne gidanka, tunda ba gane manzo Allah ba, an fasa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma ga wuta tana ci balbal, azabar hariq din kenan, to nan za a sa sai a matse kabarin har haƙarƙari su hatta taktalifa adlamu, har sai haƙarƙari sun shige juna haka saboda matsewar Allah ke. To fa zuwa azabar hariq ma zalika ma
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. ذلك كما أنت بيا عذاب mai ci balbal ta kona ta kona ma kuma kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Limaza? Kama anta baya limaza ya rab? Yace li yazuqul azab. Ga azaba mai ci balbal, in naman jikinsu ya dafe ya ƙone, Allah ya ce sai mu canja musu sababbin jikuna. Kamar da ba wani don mai gidan su ci gaba da ɗanɗana azaba. Sai ya ce wannan duk ayyukansu ne na hannunsu. Zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Abinda hannayen suka jawo muku ne, Allah bai kasance mai zaluntar bayi ko kaɗan ba ma, barantana yawaita zaluntar bayi. Allah baya zaluntar bayi, ayyukansu ne. Imam Muslim ya rawaito hadisi wajen Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Abu Zarr ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ibadi, yana cewa ya ibadi Kullukum arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi, ya ibadi innakum ala atqa qalbi afjar qalbi rajulin wahid ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahidin fasa'alani kullu wahidin minkum mas'alatahu fa a'taitu kullan mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'an illa min mulki illa kama yanqusu al-mikhyatu idha urkila fil bahr. Ya ibadi, innama hiya a'malukum usiha thumma uwaffikum iyyaha, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa ya ku bayina, ni na haramta wa kaina zalunci. Daman zalunci ba mazuwan Allah ba, zalunci ba zai taɓa yiwuwa akan Allah ba. Dan ta'arifin zalunci shine tasarrufi cikin abin da ba naka ba. Shi kuma Allah babu ma abin da ba nasa ba, barantana ce yayi tasarrufi da shi. Don haka na haramta wa kaina zalunci, na sa shi a tsakanin kuma haramun, kar ku zalunci juna. Ya ku bayina, dukkan ku tsirara kuke, ku nemi sutura in ba ku sutura. Ya ibadi, kullukum ja'iun fastat'imuni at'imukum. Dukkan ku yunwa kuke ji, ku nemi abinci in ba ku abinci. Ya ibadi, ya ku bayina, kuna zunubi dare da rana, ni ko kullum gafarta zunubi nake yi ma dare da rana. Ku nemi gafara na mana in gafarta muku. Allah mun nemi gafara ka astaghfirullah. Sannan ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zama zuciyarsu ya zama mai kyau kamar zuciyar Abubakar. Wa sai jannabu al-atqa ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kamar zuciyar Abubakar. Wa sai jannabu al-atqa a wajen jannabu al-atqa allazi yuti malahu yatazakka. Da ya zama kamar zuciyar Abubakar saboda kyau da tsoron Allah, ba zai ƙara komai cikin mulkin Allah ba. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, zuciyarku ya zama mai muni kamar na Abu Jahil, abjar qalbi rajulin, to hakan ba zai rage komai cikin mulki na ba. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za ku tsaya kan wani tudu, kowa ya roƙe ni abin da ke buƙata, na ba kowa abin da yake so, ba zai rage komai cikin mulki na ba sai kamar a sa allura a cikin ruwa, in an ɗebo, in allura ta rage wani abu, to lallai an rage wani abu cikin mulki. Ya ku bayina, ayyukan ku ne, innama hiya a'malukum usiha, nake ƙididdige muku, summa uwaffikum iyyaha, sannan nake saka muku da su. Wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu saɓanin haka kuma kada ya zargi kowa, ya zargi kansa. To shi yasa zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah sami Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai kasance mai zalunta ba.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Kaman al'adar mutanen Fir'auna, su dai kafirai suna kama da juna wajen taurin kai da bijirewa Allah da tawaye wa sakonninsa da bijirewa annabawansa, kaman al'adar mutanen Fir'auna. Wallazina min qablihim, nan an ce alu Fir'auna ba yana nufin wai dangin Fir'auna matansa da 'ya'yansa ba, a'a, kafiran Kibdawa na Misra da suka bi shi kan kafirci, saboda yana ce fa ma amana bi Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa alayhi an yaftina wa inna fir'auna la'ala fil ardi wa innahu lamina al-musrifin. Cewa ba a samu waɗanda suka yi imani da Fir'auna ba sai ‘yan kaɗan, a suka imani da Musa ba, ba a samu suka da Musa sai ‘yan kaɗan cikin zuriyar Musa ɗin bani Isra'ila. Ba wai don Musa ba a gamsu da sakonsa ba, saboda tsoron Fir'auna da mutanensa kar su fitine su. A Kadabi ali fir'auna, kamar yadda kibdawa mutanen fir'auna, kamar al'adar kibdawa mutanen fir'auna, wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin kibdawan, wanda surar bayan suratul A'raf ta ba mu labarin su tun daga annabi Nuhu da mutanensa, annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa, aka cikita da labarinsa. To shine aka mana karatun baya cewa kamar yadda al'adar mutanen fir'auna da waɗanda suka zo kafin fir'auna, kafin mutanen fir'auna, kamar bi ayatin Allah, sun kafirce ayoyin Allah, fa akalnahum bi dhunubihim, sai muka kama su da laifukansu. Fa kullan akalna bi dhanbi, fa minhum man arsalna alayhi hasiban, wa minhum man akadatu sayha, wa minhum man kasabna bihi al-ardha, wa minhum man aghraqna. Fir'auna kenan, su ne man aghraqna. Kaga duk waɗanda suka zo wallazina min qablihim su ne fa minhum man arsalna alayhi hasib, kaman kafira annabi Salih. Fa amma samud fa uliku bil dagiya, wa amma ad fa uliku bi rihin sarsarin atiya. A kafira annabi Lutu kai su aka jefo tsakon kwani hasiban. Amin man aka zatu saiha, kafir Annabi Salihu kenan, fa aka zatu saiha fa azu fi dari jasimin. Kafir Annabi Shu'aibu kuma fa aka zatu saiha fa azu fi dari jasimin. Wa minhum man arsalna alayhi wa minhum man kasabtu sayha wa minhum man kasabna bil arda. A cikin akwai waɗanda aka nitsar a bayan ƙasa, kamar Karuna da mutanensa, fa kasabna bihi wa bidayhi al-arda. Wa minhum man aghraqna, fir'auna kenan, fa akadna wa junudahu fa nabadna fil yammi fa zuqiqa wa zalimi. Fa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin. Zai faɗa. Walladhina min qablihim kafaru bi ayatina fa akhadna bi dhunubihim. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Allah mai ƙarfi ne, ƙarfinsa bai da iyaka. Shine amfanin kawo sunan da na kira a nan. Allah wato wani irin ƙarfi yake da shi ya wuce tunanin mai tunani. Shine ya nakara sunan saboda girman ƙarfin, cewa ƙarfin bai da iyaka. Kowa ya san ƙarfin Allah, bai san komai ba dangane da abin da, wato dangane da abin da bai sani ba, dan wanda ya sani bai san komai ba. Da haka qawiyyun, wani irin ƙarfi ne Allah yake da shi ya wuce hankalin mai tunani. Shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. ذلك saboda haka zance yake, shi Allah ya saba, wato baya, Allah ya saba ya Rasulullahi, ko kai abokin magana ka ji yadda Allah al'adarsa ta saba, bai canja ni'imar da ya yi wa bayi. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'ama ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in su suka canja. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. In Allah ya bayi ni'ima, to sai in sun canja ne, ma'ana sun masa mutunci, sannan ne zai canja ni'imar ta zama ni'ima, ta zama azaba. Amma baya canja ni'ima da ya bayi sai ka ji ya ce darabar Allah masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah. Sannan sai fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Cewa Allah ya buga misali da wata babbar alƙarya, shine garin Makka kenan, ƙaryatan aminatan mutma'innatan, a ƙarya amintacciya mai nutsuwa, arzikin tana zuwa mata daga ko'ina, ba ta noma, mutanen Makka ba sa noma, amma abinci kowane iri ana kawo musu daga ko'ina. Sai ya zama fa kafarat bi an'amillahi, kaga hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Sai suka kafirce wa ni'imomin Allah, kaga sun canja kenan. To me ya Allah zai canja musu? Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Canjin da Allah yake kawo kenan bayan su sun canza. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnauna hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah samiyun alim. Allah mai ji ne kuma masani.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم وأخذهم الله فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Ahlakna fa akaza mun la bizum fa ahlakna bi dhunubihim كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأهلكناهم بذنوبهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. كدأب آل فرعون، Allah zaka nanatawa ne kamar dai al'adar mutanen Fir'auna. Ba inda Allah ke ba da misalin girman kai alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, babu misalai da ya wuce guda biyu, da na Fir'auna da na Adawa. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Shi yasa wa annahu ahlaka adan ula, wa annahu ahlaka adan al-ula wa samudan fama abqa wa qawman min qablihim kanu hum azlama wa abqa wal mutafikata ahwa fangasha ma gasha fa bi ayati rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nuzur. Cewa daga Adawa sai Fir'auna. To tunda kafiran Maka girman kai suka yi a nan, shi yasa Allah ke Nana ta dai al'adar mutanen Fir'auna ne wannan. Wallazina min qabli wa suka kafin su kazzabu bi ayati rabbihim, sun kafirce wa ayoyin Ubangiji su, kamar yadda aka ta su ta Arafi, yadda kafiran annabi suka kafirce masa, yayi ta musu wa'azi shekara 50,000 ba su yadda ba, ta halakar da su. Haka kafiran aka nitsar da su da ruwa. Kafiran annabi su ma a ruwa ma ka di'atu umriku fa udkhilun nara, su ma ruwa aka nitsar da su, kamar yadda iyalan Fir'auna haka mutanen Fir'auna. Kazzabu bi ayati rabbihim, duka kafiran sun ƙaryata ayoyin Ubangiji su, fa akazna fa alakna bi dhunubihim, muka halakar da su da zunubansu. Fa kullan akazna bi zambihi wa agraqna ala fir'auna, muka nitsar da Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa, a cikin wato Albahrul Ahmar. Lokacin ana ce masa Kalsum, Bahrul Kalsum, amma yanzu ana ce masa Albahrul Ahmar. Wa agraqna ala fir'auna wa kullum kanu zalimina, wato wa kullum min fir'auna wa man qablahu min al-kuffari zalimina, wato dukkan su da Fir'auna da kafirin da suka kafin shi din sun tabbata azzalimai. Nuna masa kujera, masa samu masa kujera sai shi ne ke a wa kullum kanu zalimina, wato dukkan su azzalimai ne, kowa Allah ya kama shi da irin zaluncinsa. Na inna sharra dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fa hum la yu'minun. Inna sharra dawabi, wato a dukkan dabbobi, ma ya dubu alal ardi, ba a taɓa dabbar da ta kai a wajen Allah. Wani yana iya auna a nasa ma'auni ya ce shi gara kare da jaki, gara jaki da kare, gara dila, gara kyanwa. To sai za ce inda Allah ya wurin Allah. A wurin Allah ba dabbar da ya fi muni a wurin Allah gaba ɗaya kamar allazina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah. Saboda sauran dabbobi sun san masu su, kowane dabba ya san mai bashi abinci, ya san mai zuba masa ruwa. Kwanan bayan Maulana shi ya karanta mana yana cewa ya ga wani yana wasa da 'ya'yan zaki, aka tambaya, ya tambaya aka ce ai tun suna yara shine ke raba musu abinci, sun saba da shi, ba sa cutar sa. To amma shi kafiri bai san Allah da ya yi shi ba, Allah da yake bashi numfashi, ya bashi abinci, sai ya zama da Allah yake ja, Allah yake yaƙa, Allah yake kafircewa. Wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Kafiri kullum goyon bayan juna suke yi wajen yaƙan Allah. A ina shi da Allah da kuma fa hum la yu'minun, wanda suka kafiri suka ki imani.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة فهم لا يتقون. A kafiran ma waɗanda suka fi muni, waɗanda kai alƙawari da su ya Rasulullahi, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. Dama kabilu guda uku ne na Yahudawa a Madina. Duk Annabi sallallahu alaihi ya rubuta yarjejeniyar zaman lafiya da su duka guda uku nan, ba wanda bai ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karya alƙawarin zaman lafiya ba, dukansu. Kafiran Makka, Annabi sallallahu alaihi ya rubuta Hudaybiya, su Hudaybiya da su. Su ma shekara ta shida aka rubuta yarjejeniya cikin watan Zulqa'ada. Annabi ya zo da ruwa sallah, sai suka hana shiga, aka tsaya suka ce ta rubuta alƙawari, aka rubuta. Baɗi ya zo shekara ta bakwai ya rubuta gaba cikin irin wannan wata na Zulqa'ada, bayan ya imra alaihi salatu wassalam. Sai kuma bayan nan ba a shekara ba sai suka saba wannan alƙawari, suka taimaka wa Banu Bakri, suka yaƙi Banu Khuza'a, suka karya alƙawari, wanda shi ya aka yi Makka. Alladina ahadta minhum, wanda kake alƙawari su fi kullu sun mai kudu adam, sannan sai su warware alƙawari fi kulli marratin, a kowane karo aka alƙawari da su sai su warware. Fa hum la yattaquna, ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron saba alƙawari.
وإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa in ma tasqafannahum fil ardi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to in sun saba alƙawari, ya za a yi kenan sun saba alƙawari? In sun saba, Allah ya kaɗa ka da su wajen yaƙi wata rana, ka samu ka kama su ya Rasulullahi, ka samu dama a kansu, to fasharrid bihim man khalfahum, ka musu hukunci mai tsanani da zai tsoratar da duk wanda yake bayan su zai gane. Wato za ka yi sending clear message, sako a fili, cewa duk wanda ya yi maka yadda suka yi maka, shi ma sakamakon sa. Wato ka yi izina da su wajen musu azaba, wajen in kisa ne ya kama da sauransu. Don me? Don na baya da su su sani. Anan Allah ne ke koya manzon sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato darussa na shugabantan yaƙi a matsayinsa na shugaban daula da musulunci sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi da makiyan da kullum in an yi alƙawari da su sai sun saba? Shin za a yi ta nuna musu ɗaibuba ne, ɗibin nafsu, kyan zuciya da sauransu, a bari su ta ɗaukar mutane gaulaye suna musu yadda suke? A wannan ba koyarwar musulunci. Abinda musulunci ya koyar, abinda shugaba zai yi, ya kafa darasi da waɗanda suke wannan laifi, ba ɗaga kafa ba tausayawa. Yadda na baya wannan sako na firgici na ganin yadda aka yi waɗansu da suka saba alƙawari zai sa su ma su sha jinin jikinsu, gobe ba za su taɓa mafarkin su ɗauki mutane su granted, wato su ga mutane yadda suka ga dama ba. Fasharrin bi man kalfahum, wato ka kora na bayan su da yadda hukuncin da zaka musu wanda zai tsorata na bayan su, la'allahu ya zakaru wa kila za su
فإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Fa in ma takhafanna min qaumi khiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa, inna Allaha la Ma lokacin da za a yarjejeniyar ko an yi yarjejeniyar, kana jin shakkan, kana tsoron cewa waɗannan ba da gani take-taken su, in an duba yadda suka saba a baya, to saba alƙawarin za su. To in ka ga alaman take-taken su ya nuna suna shirin su saba maka alƙawari, kar ka saki jiki har sai sun saba. Fanbiz ilayhim ala sawa, ka watsar musu da maganar alƙawarin cewa ka yi declaring yaƙi a kan su cewa babu alƙawari tsakanin da su. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah da ya yi masu cin amana ma Allah ya ce baya so. Kaga barazana mun kenan ko? Nace Allah da ya halicci masu cin amana ma shi ma ya ce bai son su ba da wata. Kaga barazana mun dole mu ki su kenan. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu cin amana. Da haka ya sallahi, kar ka saki jiki da su har ta kai ga su yi wani abin da zai cutar da al'umma. Da kaga take take suna nuna cin amana, ka watsar musu cewa daga yanzu babu abin da ke tsakanin ka da su sai idan Allah la yuhibbul kha'inin.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
ولا تحسبن الذين سبقوا كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. يا رسول الله, ko dukkan mai sauraro kuma har da su ma kafiran su sani, wala tahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Ya Rasulullahi, kar ka taɓa ɗauka cewa waɗannan kafirai sun tsira, sun kuɓuta. Wane mutum, ba su taɓa tsira ba. Innahum la yu'jizuna wa ma antum bimu'jizina fil ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Ba za ku taɓa tserewa wa Allah ba, ku tserewa kamunsa a bayan ƙasa ba, ba za ku taɓa gagaran Allah ya kama ku ba. Wane ku? Allah zai kama kafirai inda suke, inna batsha rabbika lashadid.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وأعدوا لهم ما استطعتم. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, a matsayinka na shugaban daular musulunci kuma kira ga dukkan shugabannin dauloli, wa a'iddu lahum, ku musu tanadi, mastata'atun, gurgudun iya ƙarfi. Wato wannan aya, ya ɗan uwa musulmi, tana cikin manya-manyan mu'ujizozi na Alƙur'ani ko mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau siyasar duniya gaba ɗaya ta kewaya, ta kewaya, ta dawo kan wannan aya gaba ɗaya. Har wanda ba su yarda Allah na nan ba, ba su yarda Annabi Muhammadu manzon sa ba ne, amma sun kewaya sun dai dawo kan wannan koyarwa. Har yau tun da ayan nan ta sauka kuma har alkiyama ta tsaya, ba a taɓa daula a duniya ta zama superpower ba ta yi amfani da koyarwar wannan aya ba, a taɓa. Komin kafircin daula, ko ta ce ba Allah, sai ka ga ta bi wannan umarni da Allah ya ba shugaban halitta. Wannan ayar ba ta da kafi, ba ta da wanda ya kafirce mata, babu. Har wanda suka ce ba Allah sun yi imani da wannan ayar, sun karɓi koyarwa. Saboda cewa yi wa aidu lahum, ku musu tanadi na ne mastata'tum, iya ƙurewan ƙarfin ku. Me za ku tanada musu? Min quwwatin, na ƙarfin soji da ƙarfin yaƙi. To cewa ƙarfin sojin nan, a yau Daular da ta fi kowace ƙarfi a duniya ita ce Amerika. Babban abin da ya bata ƙarfi babu kamar ƙarfin makami. Kaga kenan bin umarnin wannan aya ya sa ta fi kowa ƙarfi, cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Dan Allah, wai in Allah ya ba mu magani mu sha mu warke, in muka ki sha wani sha kan ba zai warke ba ne? Ku ba amsa. Ba zai warke ba? Zai warke. In ka ce da mu musulmi ake yi ko ba mu yi aiki da shi ba, yau ga wanda ba sa sallah sun yi aiki da shi, yau duk duniya ba wanda yake su. Ku musu tanadin ƙarfin soji wanda ba iya ƙarfin ƙurewa. Shi yasa defense budget na America ya fi na kowane ƙasa a duniya yawa. Wato kuɗin da ake ware wa tsaro ya fi na kowace daula a duniya, kuma yau ba daular da ta kai ta. Dan ne ta yi koyi da wannan aya. Kuma mai bi mata a ƙarfi a yawan kashe kuɗi a makamai babu kamar China a yanzu dai. Sannan ka biyo da sauran ƙasashe. To za ka ga ashe mujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan duniya ta zo ƙarshe ta zama ɗaki ɗaya, aka zama globalized world, duniya wacce take kamar ƙauye, kamar ɗaki ɗaya ko gari ɗaya ko wuri ɗaya, sansani ɗaya na duniya, sai ya zama kenan wanda ya fi ƙarfi shi ke da cewa shi Allah ya san nan za a dawo. Shi yasa ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Nan yana yi da dauloli ne tabbas, ba wai ni da kai kowa ya je kamu gwani da baka da bindiga ya aiki. A'a, daula, daula, gwamnati. Ai lokacin ai ayar ba ta sauka a Makka ba. Dan me? A Makka ba gwamnati. Kana jin daga baya ne ilimin ya zo Allah ya saukar, subhanallah. A'a, ba a saukarwa al'umma ɗaiɗaiku wacce su nemi makamin su aiki. Shi yasa duk surorin Makka, duk ayoyin Makka, ba ayar da ta yi umarni a ɗau makami a adana, dan ba gwamnati a Makka. Shi kuma sha'anin ajiye makami na gwamnati ne, ba na jama'an gari ba ne. Shi yasa sai a Madina inda yake akwai gwamnatin musulunci, ita ce gwamnatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa a'iddu lahum, ku tanada musu mastata'tum, iya ƙarfin, min quwwati, na ƙarfi, na wato iya gwargwadon ƙarfin ku, min quwwatin, na ƙarfin soji. To a nan wurin cewa wannan yasa cewa za ka ga duk ƙasashen da suke Security Council a United Nations, dukkan su ƙasashen da suka fi ƙarfi ne ko a makaman a duniya. Za ka ji ƙasashe ne guda biyar, da America da Ingila da Rasha da China sai kuma wannan France, su biyar su ne ƙasashen da suka fi ƙarfi, su ne suke da majalisar dindindin. To za ga kowannensu ya kai matuƙan ƙarfi ne a makami da dukiya. Wannan mu'jizan Qur'ani ne ya nuna cewa ashe ƙarfi a ƙarshen zamani zai zama gwargwadon ƙarfin mutum, gwargwadon za a saurare shi, a zauna da shi, a tattauna da shi, a yi muhawara. Shi za ga ƙasashen da ke ƙoƙarin samun makaman ma cewa ake ana ganin kamar sun zama ko a zauna da su, a tattauna da su, irin Koriya, a yi shawara, a ji me za a yi. Ba ka da ikon a zauna da kai in ba ka da ƙarfi, sai dai a baka umarni kawai, saboda min quwwatin wa min ribatil khayl. Imam Muslim wajen fassara wannan aya ya rawaito hadisi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana fassara quwwa a nan min quwwatin da arrami, arrami, har yana nanatawa harbi, harbi. Don Allah ‘yan uwa, billahi alaikum, yanzu kan yaƙin da ake yi na ƙasashen duniya na yanzu, shin da takobi ake ko da harbi? Missile sai ko ba missile ba? Idan ma biological weapon, whatever kind of weapon, har ba shi ake ko ba haka ba ne? Na harbi ne ko ba harbi ba? Ka ga manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa dai na harbin nan gaba ƙarfin soji na duniya zai dawo kan harbawa ne ya fi ƙarfi. Daga nesa za a auna wuri kawai a harba wuri. Kaga wannan mu'jizan Qur'ani. Kuma gashi yau da waɗansu wanda ba musulmi ma suka yi amfani da koyarwar Qur'ani, gashi sun yi ƙarfi, sun fi kowa ƙarfi, saboda tattalin ƙarfin da Qur'ani ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum, iya gwargwadon ƙarfi, min quwwatin Wa min ribatil khayl, na ƙarfin soji na harbi, wa min ribatil khayl, da tanaji na ɗaurin dawakai waɗanda ake zuwa yaƙi da su. A nan kuma yin zamani yanzu ne zai zama wato dawakan, wato irin motocin nan masu sulke wanda ake yaƙi da su, motocin armored tanks da sauransu, da sauran kuma a sauran kayayyaki na yaƙi na sama da na ƙasa, ba kawai doki. Wato min ribatil khayl, duk wani equipment, duk wani military equipment na yaƙi da za a tuka a ƙasa, ko menene shi, ya shiga min ribatil khayl. Duk wani military equipment, duk wani military hardware, duk wani military hardware da ta sama ake amfani da shi, shi kuma ya shiga min quwwatin da Imam Muslim ya rawaito mana hadisi, annabi ya fasa shi da me? Da kayan harbi. Dama duk ba wani hardware na yaƙi wanda in dai ko ba a ƙasa za a tuka shi ba, ba kuma ta sama za a harba shi ba, babu shi. Ko akwai? Babu. Da haka min quwwatin na sama kenan, min ribatil khayl na ƙasa kenan. To Allah, mu tanadi makamin nan dan amfani da shi ko ba? Yace a'a, ba dan amfani, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum, ba dan amfani da shi ba, don firgita makiya Allah kuma makiyan. Wato cewa kawai a san, kaga ko yanzu siyasar duniya, cewa daula kaza an san tana da makami iri kaza, wannan ya ba wa duniya tunani wani irin zama za a yi ta, wani irin tattaunawa ya kamata a yi ta, dan an firgice an san tana da makami tana iya tada hankalin duniya yanzu. To kaga amfanin makamin, Qur'ani na nuna ba amfani da shi ba, a'a, tsorata makiya Allah kuma makiyan ku, makiya musulmi. Turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum, amfani su ke cewa an san kana da shi ma kawai, to ka shiga cikin club na manyan ƙasashe da suke da irin manyan makamai irin wannan misali. To sai ya zama wannan karatu ne da Qur'ani ya bayar ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Musulmi a farko, tun da mu musulmi muka imani da Qur'ani, cewa abin da kowace daula a duniya ƙarfin makamin ta ke defining ƙarfin faɗa a jinta a duniya, shi ke defining yadda za a hulɗa da ita, wani irin mu'amala za a yi da sauransu. Turhibuna bi aduwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim. Sannan akwai waɗansu a ciki, waɗansu daban da waɗannan makiya Allah kafirai da kuke yaƙi da su, munafukai kenan. Wa min ma hawlakum min al-a'rabi munafiquna min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuna anna sanatu marratayn thumma yuraduna ila azabin azim. Wato akwai wasu makiya Allah munafukan ne, amma suna tsoro cewa su ji kawai kuna da makami zai ba su tsoro, ba su kula ba. Ko kuma ta yi wata ƙasa ta zama neutral, ba ta cikin yaƙin nan, ba ta kowane ɓangare, amma cewa ta san ana da makamin da tana ƙinka, tana shirin kawo mahari, ta da sai ta ɗan nufi ta sai irin mu'amala da za ta yi. Shi amfanin makami a koyarwar Qur'ani na wannan aya, irin manya-manyan makamai na ƙare dangi, amfanin su sai dai tsoratarwa, ba amfani da su ba. Bai ce taktuluna bi aduwal lahi, a'a, turhibuna. Bai ce don ku kashe makiya Allah ba, a'a, ku razana makiya Allah, ba kisa ba, ba kisa ba, ku razana su cewa kuna da shi kawai ba su, ba kisa ba. Kaga amfani makaman a san kana da shi kawai sai a saurara, sai ya zama a san irin zaman da za a yi. To shi za gwamnatocin ƙasashen duniya da ba su yarda da Allah ba ma, da suka ɗauki koyar wannan ayan, irin su Amerika, su Rasha, su China, yau gashi kowa tsoron su yake, dan alƙawarin ayar in dai ake amfani da karatun turi buna biyu za a tsorata maki kowane. To karatun an ba musulmi ne, ba an ba kafirai ba ne. Amma musulmi duk da suka gaza aiki da shi sun gaza, wanda ba su suka ɗauka suka aiki da shi, gashi ya musu amfani. Addu'ar lahi wa addu'akum wa akarina min dunihim la ta'lamunahum. Akwai waɗanda ba kuma san su makiya ne ko masoya ba, suna nan suna koye, ba ku san su ba, shi Allah ya san su. Allahu ya alamu, Allah ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi, wato ba abin da, ba wani ciyar wanda za ku yi saboda Allah, face yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, face Allah zai biya ku lada cikakke, kuma Allah ba zai Tauye muku ladan ku na ciyarwa ba.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwas samiul alim. Kuma sannan in bayan a matsayin ku na daula kun tanaji makami mai ƙarfi wanda babu kamansa don razana makiya, a lokacin ne za ka iya shiga negotiation da wata ƙasa don kana da makami. Amma in ka shiga baka da ƙarfi, ai umarni za a baka, ba negotiation za a yi, za a gaya maka abin da za a ce ka yi ne. To za ka ga ƙasashe masu ƙarfin makami yau a duniya ma ba sa son shiga yaƙi, ba sa son yaƙi, shiga yaƙi ke tsaye ba sa son. Za su ce su sun fi so a zauna a yi sulhu, amma makamin su na ajiye. Kaga wannan zai iya ba su matsayin an zo tattaunawa wani irin martaba za a ba su, don an san suna da makamin su. Wa in janahu salmi, in an zo tattaunawa na zaman lafiya suka karkata zuwa ga zaman lafiya, ya Rasulullahi, fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa ga wurin. Wa tawakkal ala Allah, kai dai ka dogara ga Allah, ba wai ga daɗin baki da za su maka wajen tattaunawa ba ko alƙawura na ƙarya da su maka, amma kai dai ka dogara da Allah, ka karkata wurin zaman lafiya. Innahu, sani shi Allah, huwa samiul alim, shine mai ji kuma shine masani.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa in yuridu an yakhda'uka, idan suna so ne su yaudare ka a shiga alƙawari ne yarjejeniya, sannan daga ba su saba alƙawari, to fa inna hasbaka Allah, Allah ya isar maka, Allah ya isar maka, zai maka maganin wannan. Nan kuma ana gaya shugaban kowace ƙasa a duniya cewa idan zai shiga yarjejeniyar zaman lafiya da kowace ƙasa, ba zai shiga da sakakkiyar zuciyar akwai yiwuwar ba za a ci amana ba, akwai possibility na a ci amana. Shi yasa ce wa in yuridu an yabda, in sun so su ci amanan ka kuma, to dama yanzu kana faɗake, an shirya wa haka. Fa inna hasbaka Allah, Allah ya isar maka, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Wannan karatu biyu yana yi shugabanni ne na ƙasashe na dauloli na duniya, da farko musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wata kalifofi da suka zo bayan sa da musulmi da musulunci. Daga baya kuma duk wanda da kana karatu amfani shi zai ga amfani sa, kamar yadda muka faɗa a baya. Yau daulolin ƙasashen duniya da suka fi ƙarfi ba wanda ya kai su aiki da wannan karatu. Kullum defense budget ɗin su ya fi na ko'ina, na fi kowane budget a duniya, saboda wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Kaga ba su yadda da aya ba su yadda da manzon Allah ba, amma sun ɗauki koyarwa sun yi aiki da shi kuma ya musu amfani. Yau gashi sai abin da suka faɗi a duniya muna ji muna gani. Dan me? Dan sun bi umarnin ayan Qur'ani, ko da ba su imani Qur'ani. Ya zama tunda suka fi ƙarfi a kimiyya na soja da kimiyyar yaƙi, ya zama nan ne ake auna ƙarfin ƙasa da ƙasa. To ko da sulhu za a yi, sai a yi sulhu da ƙarfin ka a hannu misali. A wani gida ya ɗauka in su zo su yaudare ka, ya Rasulullahi, fa inna hasbaka Allah, sani wanda wato kai Allah shine majibincin lamarinka, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, Allah nan shine ya taimake ka ya karfafe ka bi nasrihi, da taimakon sa tun kana Makka ma ya kawo ka mutum ya karfafe ka har aka samu ƙarfi ya baka nasara kan kafiran Makka. Wa bil mu'minina, da kuma mu'minai, ya taimake ka da ƙarfi da taimako irin nasa da kuma mu'minai waɗanda suka yi imani da kai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Addu'a.
Masha Allah, Allah mana gafara.
Amin.
Iyayen
Amin.
Allah ya ɗaukaka musulmi, sun ce Allah kare ka mutum barka da
Amin. Amin.
Allah ya ja kwanan mu, Allah ba shi lafiya.
Amin.
Kara masa tsawon kwana da lafiya, albarka da shi. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fati.
Ya shiga wazifa.
Aka maka Allah, bismillah kan ji ba.